Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 2 ga watan Rabi'ul Thani, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 28 ga watan 10, shekara ta 2022. Yau huɗubanmu za ta yi mana magana ne akan wato neman gafarar Allah, istighfari, da kuma falalar da ke cikinta. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Muna masu neman taimakon Allah subhanahu ta'ala da neman gafararsa. Sa'annan muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya babu mai fatar da shi, wanda Allah ya fatar babu mai shirya da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne, manzon sa ne, wa da sa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, istighfari yana daga cikin al'amura da Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzannansa da su jawo hankali kuma su umarci al'ummansu da aka turo su zuwa gare su da yinsa, da Allah subhanahu ta'ala yake faɗi, yake cewa kuma an aika zuwa ga Samudawa ɗan uwansu Annabi Salih, yana ce musu: "Ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi kaɗai, ba ku da abin bauta kuma bayansa, domin shi ne wanda ya samar da ku a doron ƙasa kuma ya shekarantar da ku a cikinsa. Don haka ku nemi gafararsa, sannan ku tuba zuwa gare shi. Lallai Ubangiji na makusanci ne kuma mai amsa addu'a ne." Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mai zaburar da mu da kwadaitar da mu game da istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Yake cewa: "Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala kuma ku nemi gafararsa, domin lallai ni na kasance ina neman gafarar Allah subhanahu ta'ala a yini sama da su 70. A wani ruwayan ina neman gafarar Allah su 100 a yini," kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Sa'annan ya ku musulmai, istighfari ya kasance daga cikin ɗabi'u na annabawan Allah subhanahu ta'ala da duk wani bawan Allah salihi, domin duk wani bawa salihi ba zai taɓa faɗawa cikin wani zunubi ko saɓon Allah ba face ka same shi yana mai gaggawa zuwa ga tuba da neman gafarar Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala yana faɗi game da haka, yake cewa kuma su ne waɗanda suka kasance idan sun aikata wata alfasha ko sun zalunci kawukansu, za ka same su masu tuna Allah subhanahu ta'ala, suna masu istighfari ga zunuban da suka aikata, domin wa yake gafarta zunubai in ba Allah subhanahu ta'ala ba? Babu. Don haka ba za su kasance masu dogewa akan wannan laifin da suke aikatawa ba alhali suna sani. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya kasance yana faɗi mana game da neman gafaran Allah da annabin Allah subhanahu ta'ala, babanmu Annabi Adam da matarsa suka yi yayin da suka ci daga bishiyar da ya hane su, suke cewa su biyu: "Ubangijinmu, hakika mun zalunci kawukanmu, kuma in baka gafarta mana zunubanmu ba, baka rahama mana ba, to lallai hakika za mu kasance daga cikin tababbu masu asara." Sannan Allah subhanahu ta'ala ya fikato mana game da Annabi Musa, shi ma neman gafarar Allah da ya yayin da ya kashe wannan Baƙibɗe.
Ɗan ƙabilan Fir'auna bisa kuskure, yake cewa, ya Ubangiji, lallai na zalunci kaina, ka gafarta mun. Don haka sai Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa, lallai shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya umarci annabin mu zaɓaɓɓe sallallahu alaihi wasallam da shi ma ya zama to mai istighfari, ta hanyar da faɗin Allah subhanahu ta'ala yake cewa, ka sani lallai babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma ka nemi gafarar zunubanka, kuma sannan ka nema ma maza da mata muminai su ma gafara. Allah ya san abin da ke jujjuyawa na tasarrufinku da kuke yi cikin yini da dare. Sa'annan har ila yau Allah subhanahu ta'ala lokacin da aka buɗe garin Makka da yaƙi, wato mutane kuma aka samu sun fara shigowa addinin Allah subhanahu ta'ala a dandazo jama'a jama'a. Allah subhanahu ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da godiya da istighfari ta hanyar faɗinsa da yake faɗi, yake cewa idan wato taimakon Allah subhanahu ta'ala ya yi tare da buɗi, za ka samu mutane suna shigowa addinin Allah jama'a jama'a, dandazo dandazo, ba kamar yadda da mutum ɗaiɗaiku ne da ƙyar ake samu suke shiga ɗaya bayan ɗaya ba. A'a, yanzu dandazon dandazon mutane, wani ma anguwa guda ko ƙabila guda za ta zo ta musulunta. To in ka ga haka, ka yi tasbihi ga Ubangijinka, ka nema ka gode masa, sannan ka nema gafaran Allah subhanahu ta'ala, domin lallai shi mai karɓar tuba ne. Ya ku mutane, lallai muna istighfari ga Allah subhanahu ta'ala, muna neman gafaransa, saboda lallai mu ma abota zunubi ne, ma abota kuskure ne, saboda haka Allah ya halicce mu a ɗabi'ance, haka Allah ya programming ɗin jikin ɗan adam, dole sai ya yi kuskure, sai ya yi zunubi, ba kamar mala'iku ba wanda su aka halicce su daga nau'in da yanda aka tsara halittarsu ba su taɓa yin laifi ba. Abin da Allah ya sa su shi suke yi, ba sa kauce masa. To saɓanin ɗan adam. Don haka shi yasa tun da mu kuma abota laifi ne, to wajibi dole mu zama to masu neman gafarar Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa dukkan mutumin da ya kasance ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa, sannan ya nemi gafarar Allah subhanahu ta'ala, to zai samu Allah mai gafara gare shi kuma mai jin kai. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Da faɗinsa yake cewa, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inda za ku kasance ba kwa zunubi, to da Allah ya tafiyar da ku domin ya zo da wanda za su kasance su zo su yi zunubi, sannan su nemi gafarar Allah subhanahu ta'ala, kuma Allah ya gafarta musu. Saboda ne, saboda a tsarin da Allah ya halicci duniya, tsari ne na wanda za su zauna a cikinta za su kasance dole masu laifi ne, kuma za su kasance masu istighfari. To tunda Allah haka ya tsara rayuwar, to ku ɗin nan inda ba za ku yi haka ba, to dole ba ku ne masu zama a duniya ba, sai Allah ya kawo wanda za su cika wannan abin da ya tsara duniya a kai. Da haka shi yasa kaga dole mu zamanto yadda Allah ya tsara duniya, to dole za a zamanto ana laifi, kuma ba a rasa bayan Allah wanda suna nan suna in sun yi laifin za su rinka komawa suna neman gafarar Allah, saboda Allah yana son gafarar neman masu neman gafara zuwa gare shi. Don haka ya ku mutane, hakika Duk lokacin da muka koma ga Allah subhanahu ta'ala, to lallai za ka samu Allah mai karɓan mu hannu biyu. Haka nan inda za mu roƙe shi, za ka samu Allah yana amsa mana. Haka nan in muka tambaye shi wani abu, za ka samu Allah yana ba mu. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ka ce, ya ku bayina waɗanda suka kasance masu wanda suka ƙetare iyaka, suka yi ta'addanci akan kawukansu ta hanyar saɓa ma Allah subhanahu ta'ala, to kar ku kasance masu wato yanke ƙauna daga rahaman Ubangiji subhanahu wata'ala. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Lallai shi Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Sannan da faɗin sa a cikin hadisin kudusi, shi Allah subhanahu ta'ala da yake cewa, ya ku bayina, lallai ku ɗin nan masu kuskure ne, wato masu laifi ne dare da rana kuna aikatawa, ni kuma mai gafarta zunubai ne ga baki ɗaya, don haka ku nemi gafara na, zan gafarta muku. Kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadisi. Sannan a wani hadisin na daban yake cewa Allah subhanahu ta'ala yake cewa, ya ku ba ya kai ɗan adam, lallai kai ɗin nan da za ka roƙe ni kuma ka sa rai da fata kyakkyawa zuwa gare ni, to zan zamanto mai gafarta maka akan abin da kake kai ba tare da na damu ba. Ya kai ɗan adam, inda zai kasance zunubanka sun kai cikin sammai, duka cikin zunubanka ne ya kai har sama, ya cika sararin samaniya, sannan ka nemi gafara na, to zan gafarta maka ba tare da na damu ba, bai rage mun komai daga cikin mulki na ba, ko ƙwayar zarra daga cikin mulki na bai ragu ba, ba kuma wani abu da ya ragu a cikin taska na dan na gafarta ba, ban maka azaba. Dan haka ba komai ba ne, ba zan gafarta maka ba tare da na damu ba. Ya kai ɗan adam, lallai kai da za ka zo mun da cikin ƙasa na laifi, a ce duka ƙasan duniya laifinka ne, ƙwaya ɗaya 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 duka laifinka ne, to da zan zo maka da gafara na wannan daidai wannan ƙwayan ƙasan da za su iya shafa wannan zunuban, in har ba kai shirka da ni ba, bai gagar Allah ba, zai zo maka da su. Da haka shi yasa akwai bayan da Allah in ya ga dama sun yi laifin, sun je da laifin, amma saboda ba shirka ko wutan ba za su shiga ba, Allah ya gafarta musu, kuma bai rage ma Allah komai ba. Haka ma wanda suka shiga ko da da laifinsu, dole sai sun ci albarkacin Allah, domin Allah zai sa a yi ceto na ƙarshe, zai ce mala'iku su je duk wanda yake da ƙwayan zarra na imani a cikin gidan wuta a turo shi a wanke shi a kai shi gidan aljanna. Da haka kaga menene babban abun ƙa'ida da tushe da za ka iya samun wannan gara ba sa shirka, a ce ba kai shirka da Allah. Daga lokacin da mutum ya yi shirka, to shi kenan komai nashi ta bari, duniya da lahira ba shi da rabo. Allah ka tsare mana da shirka. Don haka ya ku bayan Allah, lallai istighfari da tuba zuwa ga Allah wajibi ne ya kasance a gare mu rinƙa yin sa, saboda mu ɗin nan mabukata ne zuwa ga gafarar Allah da afuwarsa da kuma gafararsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ta hanyar ikanto mana maganar Annabi Salih game da mutanensa, yake ce, ya ku mutane na, dan me kuke gaggawa zuwa ga aikata laifi kafin aikata kyakkyawan aiki? Da kun kasance masu neman gafarar Allah mana, domin in kuka yi haka tabbas za ku sami rahaman Allah. Mu saurara, shin kuna neman sanyin zuciya da wato natsuwa na zuciya da kuma jin daɗin duniya da na lahira da samun sauƙi daga tsanani da kuma samun wato gushewar musibu da fitintunu? To dan uwa, in har muna buƙatar waɗannan abubuwan, dokarin mu Ko mu rungumi istighfari, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa kuma lalle ku nemi gafaran Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi wanda yake kyakkyawa zuwa ga wani lokaci, wato ma'ana zai jiyar da ku daɗi a nan duniya har zuwa lokacin da zai ɗauke duniya, za a naɗe ta. Kuma lallai yana ba da falala ga wanda ya so daga cikin bayansa, yana ba ma abocin falala falalansa. Kuma lallai kar ku kasance masu juya baya game da ayoyin Allah, domin lallai ni ina mai jiya muku tsoron wata irin azaba wanda yake mai girma. Shin ɗan uwa, kuna neman ƙarfi da zamanto Allah ya ƙarfafa ku a ƙarfi na jiki da makami da ƙarfi na al'umma? To lallai ku nemi istighfari, ku riƙe, da kuma samun aminci a cikin ku, ku zama to kuna zama cikin aminci. To lallai ku rungumi istighfari, saboda lallai Annabi Hud ya kasance yana ce ma mutanen Adawa, ya ku mutane na, ku nemi gafarar Allah, ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi, zai saukar muku da mamakon ruwa daga sama mai dogewa ba tare da fari ba, kuma ya ƙara muku ƙarfi kan ƙarfi na daga abinci da za ku samu da ‘ya'ya da za ku samu, wanda zai zama to kun samu ƙarfi kuma na al'umma da aminci. Ya ƙara muku ƙarfi kan ƙarfi, lallai kar ku juya baya kuna masu zamantowa cikin mujirmai masu laifi. Da faɗinsa yake cewa lallai Allah bai kasance mai azabtar da ku ba alhali kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cikin wayannan mutane. Wato Allah subhanahu wataala yake magana da wannan al'umma namu, yake cewa Allah bai kasance wanda zai halakar da mu ba matuƙar manzon Allah yana cikin mu. Muna da wannan wato kariya ne gare mu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a halakar da mu ba. Sannan kuma Allah ya ce ban kasance wanda zan zama to mai azabtar da su ba matuƙar suna neman gafaran Allah subhanahu wataala. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance yana cewa dukkan mutumin da ya lazumci yin istighfari, to Allah zai sanya masa wato mafita daga kuncin da yake ciki, sannan haka nan zai kawo masa wato sauƙi da mafita daga cikin wato baƙin ciki da yake ciki. Lallai mu zamanto masu neman gafarar Allah subhanahu ta'ala, kuma zai zamanto hanya ne na samun arziki. Arziki ana samun shi ta hanyar istighfari, Allah yana buɗe ma mutane kofofin arziki. Lallai yan uwa mu sani babu makawa dole mu zama to masu yin tuba wanda yake na gaskiya ba tare da dogewa akan laifin ba, kuma mu zama to masu cewa nan gaba ba za mu ci gaba da aikata laifin ba, sai mu zama to daga cikin bayan Allah da Allah subhanahu wataala yake so. Wannan shi ne a taƙaice abin da kuka ba ta kunsa, da fatan Allah zai sa mu dace, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Masu taimakon addinin musulunci a ko'ina suke, Allah ka fi mu sanin su da ƙarfinsu da dukiyarsu da komai nasu da dabararsu, Allah ka taimake su a duk inda suke, ka tabbatar da diga-digansu a kai har zuwa lokacin mutuwarsu. Allah ka ba marasa lafiya mu lafiya a ko'ina suke, mu kuma da muke da lafiya Allah ƙara mana lafiya da ƙarfin imani. Da suka riga mu na gaskiya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ka gafarta musu, ka jikansu, ka gafarta musu. Sannan akwai ɗan uwa wato Baba Salamu da muke sallah da shi kullum a nan, akwai yaron yan shi da ta rasu, da ya rasu, yake neman shi ma ya kwasa shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta mishi ya rasu. Sannan shugabanninmu kuma Allah ka shirya da su hanya madaidaiciya, ka sa su yi abin da kake so kake yarda da shi, mu ma kuma ka ba mu ikon aikata abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka ba wannan ƙasa namu zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki, ka ba mu ikon kuma cin moriyar arzikin. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الخطبة اليوم تتكلم في الاستكبار وفضله. عباد الله، الاستكبار من أمر الذي دعا عليه جميع الرسل أقوامهم، ومن ذلك قوله تعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. لقد حثنا النبي صلى الله عليه وسلم على الاستغفار والتوبة. قال: أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروا، فإني أستغفر الله في اليوم أكثر من 70 مرة، وفي رواية 100 مرة، 100 مرة. رواه البخاري. أيها المسلمون، كان استكبار خلق الأنبياء والصالحين، ما إن يقعوا في ذنب أو معصية إلا ويسارعوا بالتوبة والاستغفار. قال الله سبحانه وتعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. وقال عن استكبار أبينا آدم وزوجه بعد أن أكلا من الشجرة، قال: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وعن استكبار نبيه موسى عليه السلام لما قتل القبطي خطأ، قال: رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم. وأمر نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم بالاستغفار والتوبة بقوله: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. بل بعد فتح مكة ودخول الناس في الإسلام أمره الله سبحانه وتعالى بحمده واستكباره بقوله: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أيها الناس، نستغفر الله لأننا أصحاب الخطايا والذنوب. قال الله سبحانه وتعالى: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم استغفر الله يجد الله غفورا رحيما. قال صلى الله عليه وسلم: وكل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وقوله: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم لجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. رواه مسلم. وإن رجعنا إلى الله سبحانه وتعالى قبلنا، وإن دعانا وإن دعوناه أجبنا، وإن سألناه أعطانا، لقوله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقوله سبحانه وتعالى في حديث القدسي: يا عبادي إنكم تخطئون أو تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. أخرجه مسلم. وفي حديث آخر قال: سبحانه وتعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وحسنه الألباني. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي فضل بعضنا أو بعضنا على بعض بحكمته وفضله علينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا إخوة، نستغفر الله ونتوب إليه أيضا، لأننا محتاجون إلى رحمة الله ومغفرته وعفوه. قال سبحانه وتعالى: قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. ألا هل تريدون راحة وانشراح الصدر وسكينة النفس ومتاع الحسن وتيسير العسر وزوال المصيبة؟ فعليكم بالاستغفار. قال سبحانه وتعالى: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. وهل تريدون قوة الجسم وصحة البدن وسلامة من الآفات والأمن من الفتنة؟ فعليكم بالاستغفار. يقول سبحانه وتعالى: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. وقوله: وما كان الله ليعذبكم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم أو معذبهم وهم يستغفرون. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وسيرزقه من حيث لا يحتسب. أخرجه أبو داود وابن ماجه. واعلموا يا إخوة الإيمان أنه لا بد من التوبة النصوح وعدم الإصرار على الذنوب. وقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار: من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قال قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة. ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح أو يصبح فهو من أهل الجنة. وقال: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نسألك خير كل عاجل وآجل ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كل عاجل وآجل ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إلينا من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إلينا من قول وعمل.
اللهم انا نسالك كل ما سالك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك كل ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نسالك ما قضيته لنا من امر ان تجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم اجعل هذا البلد نيجيريا امنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اهدنا واهد ولاة امورنا، اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم اهدنا واهد ولاة امورنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم. Wannan ibada da muka yi ibada, Allah ya sa su zama to sanadiyar tsira a gare mu. Yadda muka saba da Allah madaukakin sarki ya kara mana da wasu. Ga bayanin abin da ya shigo asusun masallaci kamar haka. Akwati an samu ₦10,000, banki 23,940. Wani bawan Allah da ya saba sa 5,000 duk Juma'a ya sa ₦5,000. Wani bawan Allah a POS ya sa ₦3,940. Wani bawan Allah ya sa ₦10,000. Shi ma wani bawan Allah ya sa ₦5,000. Jimla shi ne abin da ya shigo asusun masallaci ₦33,900.